Da farko dai ƙananan hukumomi tara ne kacal ke amfana da wannan shiri a nan jihar Kaduna. Amma yanzu an sanya sauran ƙananan hukumomi 14 na jihar Kaduna a kan shirin. A yayin da yau mutane 1,873 ke amsar 10,000 kowannensu na tsawon watanni 2, wato watan Mayu da na Yuni, a nan ƙaramar hukumar Igabi. Maryam Ibrahim da Aishatu Muhammad sun yi alkawarin baiwa zaman banza kunya bayan sun amshi wannan tallafi.
Gaskiya sai ga 10,000 ne farin ciki, na nuna jin daɗi. Mun gode, mun gode, Allah saka da alheri. Tunda muke mu dai matan ƙaramar kuma Igabi ba taɓa ba mu wannan kuɗi ba, sai yau aka ba mu wannan kuɗi. Mun gode, mun gode, Allah saka da alheri.
Hauwa Abdulrazak ita ce shugaban shirin a nan Kaduna, inda ta bayyana cewa an sanya dukkanin ƙananan hukumomin jihar Kaduna a cikin shirin.
Yanzu su NCBT da under Soko suna nan suna shiga wannan community din, suna ƙara data. So in aka ƙara data din aka tura Abuja, in suka gama screening din shi za su turo mana, sannan a ƙara additional beneficiaries.
To, tallafin nan zan ce ya zo a lokacin da ya kamata. A wannan zamanin da akwai wahala, tattalin arziki gaba ɗaya duk ya sauka, yan anguwa mata da maza, kaga mace da yaro kuma ba abin da za a iya ci, kuɗin fetur ma duk ya tashi, in ma sun je gona sun dawo, abin da aka kashe a gonan ba za a iya a samu shi a kasuwa ba, kaga ba da amfani.
In ka duba mutanen da suka zo, za ga kowa yana murna ya zo karɓar wani abu. Saboda muna godiya ga federal government.
Shirin na da ƙudurin kaiwa ga mutane kimanin 500,000 a jihar Kaduna kaɗai. Ƙarshen rahoton kenan. A Kaduna, Ahmad Zango, Taskar Labarai.